Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na uku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Hussaini ATK yake ce ma Hassan ATK bacci nake ji, inda Hassan ATK ya ce mishi to shikenan, idan ka tashi sai ka ci gaba da bani wannan labarin. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bayan Hussaini ATK ya tashi daga bacci, ya kalli Hassan ATK ya ci gaba da bashi labarin, ya ce bayan an ɗaura auren Shalele da Ahmad, mahaifiyar Shalele murna take ta yi domin tana ganin auren zai sa Shalele ta dawo mai tsafta. Ita kam Shalele suna can zaune da ƙawayenta sai washe baki take, su Maryam Obam da su Nisha sai faman toshe hanci suke domin warin bakin Shalele. Ƙarfe 8 sai ga mota an turo domin zuwa ɗaukan amarya Shalele. Nan ƙawayenta suka fita da 'yan uwan Shalele, inda mamanta ta yi ta mata nasiya akan ta dinga wanka, kar ta bari mijinta ya ji wani wari ko datti a jikinta. Shalele ya turo baki ta yi tana faɗin, ni fa bana wari gaskiya, ki daina cewa ina wari, ban so. Mahaifiyarta ta ce to ikon Allah, ni dai gaskiya ne sai na faɗa, kuma wallahi kin dai san mai mata kika aura, kuma gida ɗaya za ku zauna, in baki gyara ba za ki sha wuya sosai. Shalele ta ce ni dai gaskiya kina mun baki, yau ranar farin ciki ne amma kina sa ni kunci. Mahaifiyarta ta ce ya haƙuri Shalele, ya haƙuri Shalele na, ai ina faɗa miki yadda mijinki zai ƙara son ki ne. Washe baki Shalele ta yi, wanda sai da mahaifiyarta ta toshe baki domin warin bakin Shalele. Mahaifiyarta ta ce Shalele, kina brush kuwa? Kin ji bakinki kamar warin shadda? Maza ki tashi ki wanke baki kafin ku wuce. Shalele ta turo baki tana faɗin ni dai sai an kai ni zan wanke baki gaskiya. Babu yanda mamanta bata yi da Shalele ba amma ta ƙi yarda. Haka aka tafi da Shalele, ko kukan da amare suke yi Shalele bata yi ba, domin tana murna ta rabu da mamanta, ba za ta dinga sa ta yin wanka ba, yanzu ana takura mata. Haka aka kai Shalele katon gidan Ahmad, inda aka ajiye ta a gefenta. Gidan babu abin da yake yi sai warin daddawa. Nan 'yan kawo amarya suka fara toshe hanci. Inda Rilla Dingo ta kalli Maryam Obam ta ce wayyo Allah na, mai yasa na zo wannan bikin, kin ji ciki na da kaina saboda wari kamar zan mutu. Maryam Obam kasa magana ta yi domin ta toshe hanci, sai idanta da yayi ja dan tsabagen warin daddawa da na dauɗa. Ita kam Shalele sai washe baki take kaman ba ta jin warin wajen. Nan kowa ya wase, inda Maryam Obam ita da Rilla Dingo suna fita suka fara amai saboda warin daddawa. Rilla Dingo ta ce kai gaskiya wannan kishiyar Shalele ɗin nan ƙazama ce, kin ji warin daddawa kuwa da na dauɗa? Shi dai Ahmad ya bani mata duka ƙazamai. Maryam Obam da take ta faman sauke numfashi don har yanzu warin ne take ji a cikin hancinta, ta ce Rilla Dingo, ai wannan gidan mai daddawa ta ɓata shi, ai ni sai nake ganin kaman gwara Shalele akan mai daddawa. Rilla Dingo ta ce kai anya kuwa Shalele fa ƙarshe ce wajen datti da wari, kin ji warin bakinta kuwa? Nan dai suka yi ta magana har suka yi hanyar gidansu suka yi sallama. Hassan ATK ya kalli Hussaini ATK da yake bashi labari ya ce kai, amma gaskiya Ahmad ya haɗu da babban jarabta. To ya ta kaya tsakanin amarya Shalele da Ahmad, musamman a wannan lokacin da duk wani ango yake ɗauki? Hussaini ATK ya yi dariya sosai, lokaci ɗaya kuma ya tsagaita tare da faɗin ai wani babban al'amari ne ya faru, amma ba yanzu zan faɗa maka ba domin na gaji, ka bari in huta. Hassan ATK ya ce kai Hussaini, ka tausaya ka ban wannan labarin mai ban al'ajabi. Usaini ATK ya ce zan baka, bari in je in dawo. Haka ATK ya tashi ya bar Hassan cikin kosawa ya ji wannan labarin da kuma yadda ta kaya da amarya ƙazama Shalele da angonta Ahmad. Dawowan ATK ya sa Hassan faɗin ka fasa fitan ne?
Hussaini ATK ya ce, "Zan fita, amma zan ƙara maka labarin kaɗan domin naga kaman ka shiga damuwa." Hassan ya ce, "Yau wa ɗan uwana." Hussaini ATK ya ci gaba da faɗin, bayan kowa ya wase aka bar amarya, ango bai daɗe ba ya shigo shi da abokanan shi inda amarya ke zaune a kan gado ta lulluɓe kanta da hijab. Nan dai abokan ango suka yi tarha inda su ma suka ƙosa su fita don warin daddawa ya cika gidan. Ahmad duk ya lura. Bayan sun tafi aka bar amarya da ango. Ahmad ana ta zumuɗi an yi amarya sanda ya isa wajen Shalele domin amsan hakkinsa ya cire mata hijab ta washe baki. Aiko Ahmad tun da ya shaƙa wannan warin bakin wannan warin bai tun da ya shaƙa wannan warin bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Ƙaran wayan Husaini ATK ya sa ya tashi ya bar Hassan cikin mamaki tare da son jin mai ya faru, mai ya samu Ahmad. To masu sauraron mu, mu ma anan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda ta kaya. Ga dai Ahmad nan an kawo mishi amaryar shi Shalele inda ya shaƙi warin jikinta da na bakinta. Ahmad bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Shin za mu ci gaba da bin Usaini ATK domin ya ci gaba da bamu wannan labarin na ƙazama Shalele? Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.